Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran halin da ake ciki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood a wannan mako, tare da ni Bashir Sharfaɗi da kuma
Samira Sa'ad Zakirai.
A wannan makon babban labarin da ya mamaye masana'antar Kannywood shine labarin cewa jarumi Adam A. Zango ya biya marayu kuɗin makaranta har zunzurutun kuɗi sama da naira miliyan 46 a makarantar Farfesa Ango Abdullahi da ke Zaria. Fitar wannan labari dai ya haifar da cece-kuce, inda wasu ke ganin cewa labarin ba gaskiya ba ne, wasu kuma ke kallon cewa Adam Zango zai iya yin abin da ma ya faka. Sai dai a wata tattaunawa da Freedom Radio ta yi da shugaban makarantar, Malam Hamza Jibrin, ya tabbatar da cewa tabbas Adam Zangon ya biya su waɗannan kuɗaɗe domin ɗaukar nauyin karatun ɗalibai marayu, inda ya rarraba kasan ɗaliban ga masarautar Zazzau da kuma jam'iyyun siyasa na APC da PDP. Shi ma nasu ɓangaren jarumi Adam A. Zango, a wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na Muryar Amurka, ya tabbatar da hakan, inda ya ce har ƙungiyoyin addinai ma ya ba su nasu kasan gwaraban domin su kawo nasu ɗaliban marayu. Ana tsaka da wannan cece kuce ne sai shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta ƙasa, wato MOPPAN, Dr. Ahmad Sari, ya saki wani jawabi kamar haka.
Salam ‘yan uwa, an kwana biyu ana muhawara akan taimakon da Adamu ya yi. Ina so na janyo hankalinmu akan mu guji yi wa Allah shishshigi. Duk wani abun kirki, Allah ake nufa da shi, haka zalika duk wani abu maras kyau, Allah ake saɓawa. Allah kaɗai yake karɓar aiki, ba wani ba, kuma Allah ne kaɗai yake yafe wa waɗanda suka saɓa masa. Saboda haka, domin me za mu zauna muna yanke hukuncin abin da Allah ne kaɗai masaninsa? Mu a matsayinmu, dacewa ya yi mu yi wa junanmu kyakkyawan zato na alheri. Ko fa niyyar aikata alheri ka yi, sai Allah ya baka lada, ballantana ka aikata ko kuma ka zama silar aikata alherin. A ganina, ko Adamu ya bayar, ko shi ne ya samar da hanyar da aka bayar, ko amfani da shi aka yi wajen bayarwa, duk ɗaya ne, aikin alheri ne. Mu kuma sai mu yi himma mu ɗabbaƙa irin wannan ayyuka domin Allah. Allah ya saka wa duk waɗanda suke cikin wannan taimako, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin abin da ya fi haka.
Sahib Awal Gwararwa ya karanto mana jawabin shugaban ƙungiyar MOPPAN, Dr. Ahmad Sari.
Fitaccen jarumin nan Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da BMB, ɗan jihar Filato, ya nuna takaicinsa kan yadda ya ce ba a baiwa jaruman masana'antar Kannywood kulawa ba a yayin taron gangamin yaƙi da cutar kansa da aka gabatar a birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin jagorancin uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajja Zainab Bagudu. Wannan batu na Janar BMB ya janyo cece-kuce musamman a shafinsa na Instagram, inda fitaccen mai kwalliyan nan Mansur Makeup ya zo ya yi tsokaci kamar haka.
Wannan gaskiya ne General, amma kai ma ka san da laifin mutanenmu, don suna gani aka yi haka kuma ba za su yi magana ba kamar yadda ka ce, saboda kar ɗan abin da za a ba su a hana su, ko kuma don kada a daina kiransu. Kwaɗayi ya yi mana yawa, talauci ya yawaita a Kannywood. Allah ka ba mu sana'ar da ta fi ta samu da kuma albarka.
To a wani labarin kuma, a ranar Asabar ɗin wannan makon da muke ciki ne aka ci gaba da gabatar da wasan kwaikwayon nan mai nisan zango na tashar Arewa 24, wato Daɗin Kowa, mai taken Wasa Farin Girki. Wasan na farko dai an nuna jarumi Kamaye cikin talauci har yana ƙoƙarin sayar da ƙarashin rabin gidansa. 'Yan ta'adda sun sace ɗan gidan Gimbiya, wato Madu. An shigo da sabbin gidaje biyu a cikin shirin da suka haɗar da gidan shugaban makarantar firamare wanda yake da mata biyu da kuma 'yan riƙo, sai kuma sabon gida wanda ya fara haska irin dambarwar da ke faruwa a zaman aure tare da uwar miji. Zuwa yanzu al'umma na ta musayar ra'ayoyi kan shirin na wannan makon.
Jarumi Abba Almustapha ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa:
Allah ya azurta ni da samun haihuwar 'ya mace, mahaifiyar da ita duk suna cikin ƙoshin lafiya.
Al'umma da dama na ta aika masa da saƙon fatan alkhairi, ciki har da jarumi Ali Nuhu. Fitaccen jarumin barkwancin nan Ali Artwork, wanda aka fi sani da Maɗagwal, ya aike da saƙon godiyarsa ga ɗaukacin masoyansa da suka taya shi addu'o'i sakamakon rashin lafiyar da ya yi.
Ina ƙara godiya gare ku, masoyana, abokaina, da 'yan uwana, da iyayena, da iyayen gidana, da duk wanda ya taya ni da addu'ar samun lafiya, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci.
A wani labarin kuma, matan da ke masana'antar Kannywood ne suka yunƙuro, inda suka kafa wata sabuwar ƙungiya mai suna Kannywood Women Association of Nigeria, wadda za ta mai da hankali kan inganta rayuwar 'ya'ya mata da ke masana'antar. Daga cikin waɗanda suka kafa wannan ƙungiya dai sun haɗa da Hauwa Edita, Rashida Mai Sa'a, da Saratu Gidado wato Daso, da kuma Asma'u Sani, sai Fauziya D. Suleiman da Zara'u Shata da dai sauransu.
To Baki ɗaya iyakacin labaran da muka samu a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood a halin yanzu a wannan mako.
Kada ku manta, za ku iya samun waɗannan labaran da ma ƙarin wasu rahotannin ko da yaushe kuke so daga ko'ina a faɗin duniya ta adireshinmu na intanet a www.freedomradionig.com.
Ko kuma ku bibiye mu ta shafinmu na Facebook, Twitter da kuma Instagram ko a YouTube a Freedom Radio Nigeria.
A madadin dukkan 'yan uwa da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo muku, da shugaban shirin Hassana Salisu Abubakar, sai kuma
Suhaib Awal Gwagwarwa
da Samira Sa'ad Zakirai.
Sunana Bashir Sharfaɗi nake cewa mu kasance da ku a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.